Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
A daren yau ina so in maka magana akan amfanin yanayin da zuciyarka yake ciki. Menene yanayin da zuciyarka yake ciki? Kuma ba akan zuciyarka na bayanai ba. Ina magana ne akan zuciyar mutum, ɓangare mafi zurfi namu, abin da Allah yake kira zuciyarmu. Ka gamsu menene yake tafiya a can ciki? Ka san Allah ya kiraye mu mu kasance da cikakken zuciya. Kuma kalmar nan cikakke yana da ban tsoro sosai a gare mu, amma zan iya gaya maku wannan cewa ban yarda cewa mu da muna cikin jiki na ɗan adam za mu taɓa kasancewa da hali cikakke ba, amma na ba da gaskiya cewa za mu iya kasancewa da cikakken zuciya. Baka tabbata ba, amma ya yi kyau, kuma yana faruwa ne ta wurin girma, ta wurin girma. Babu ko ɗaya daga cikinmu da ya kai wurin tukuna, amma za mu girma. Kuma ina ƙaunan masu ba da gaskiya, kuma ban yarda cewa da zaran an sake mana haifuwa Allah baya da wani sha'awan yin wani abu da mu ba. Na kasance tsiyatacce mai bi gaskiya na yawan shekaru a rayuwata. Amen. Kuma ina farin ciki cewa Allah ya damu game da mu da aka ceta, kuma yana aika mutane su yi aiki tare da mu domin su taimake mu mu samu rayuwar da Yesu ya mutu domin ya ba mu. Ina so ka samu rayuwar da Yesu ya mutu domin ka samu. Bulus ya ce, "Na duƙufa in mallake waɗannan abubuwan da Kristi ya mutu domin ya same ni." Yesu ya mutu domin ya same mu saboda manufa, kuma ya kamata mu zama da halin zan mallake wannan abin da wanda ya same ni domin sa. Zan yi girma. Ka sa Shaiɗan ya ɓata rai, faɗa da ƙarfi, zan yi girma. Na ƙaunan wannan. A Filibiya Sura 3 aya 12, Bulus ya ce, ba cewa na rigaya na samu ba. Ban iso ba tukuna, akwai wani a nan wanda ya rigaya ya isa? Akwai wani wanda yake so ya ba da darussa akan isowa? Ban iso ba tukunna. Ina yin kuskurori. Amma a gaskiya ina a wurin da ina farin ciki ƙwarai sa'an da Allah ya same ni da laifi a rayuwata. Ina nufin na tuna ranar da za a kama ni da laifin yin wani abu kuma kullum zai bani damuwa. Ta yaya wani zai kasance da yawan laifi gare su haka? Haba mana, kada ka zama kamar haka sa'an da Allah ya nuna maka cewa ka yi wani abu mara kyau. Ka yi murna, ka gode wa Allah, baya barin mu kaɗai a cikin shirmenmu. Abu mafi muni da zai faru da kowaye daga cikinmu shine Allah ya ƙyale mu kaɗai. Kuma horo alama ce ta ƙaunan Allah. Sa'an da Allah ya kwaɓe mu ko lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya kama mu da yin laifi ko da ma na da baka faɗi wancan ba. Kada ka yi tunani kamar wancan, kada ka yi haka. Kada ka yi son kai, kada ka yi rowa, kada ka yi baƙin ciki, kada ka yi kishi. Duk lokacin da Allah ya same mu da laifi, muna buƙatar mu ce, Allah, na gode da ƙaunata sosai, da kasancewa a bayana har sai na samu wannan daidai. Amen. Bulus ya ce ba cewa na rigaya na samu wannan ba ko kuwa an rigaya an cika ni ba. Amma ina nace bi ko na samu in ruski abin da wannan da Kristi Almasihu Yesu ya ruske ni domin sa. Afisa Sura 4 aya 15, ya kamata mu girma ta kowane hanya kuma ta cikin dukkan abubuwa zuwa cikin gaskiya. Amma garin faɗin gaskiya cikin ƙauna mu yi girma cikin abu duka. Muna faɗin gaskiya, muna aikata gaskiya, muna rayuwa bisa gaskiya, ya kamata mu girma. Ya kamata mu girma zuwa cikinsa wanda shi ne kai, wato Kristi Almasihu. Wannan shi ne gaskiyan. Maganan Allah shi ne gaskiyan. Za mu yi magana kaɗan da safen nan akan wasu daga cikin banzayen abubuwa da suke ta yawo a cikin duniya yau game da babu asalin gaskiya, ka gane.
Kwatanta gaskiya dai kawai, amma babu zahirin gaskiya. Bari in gaya maka wani abu. Ina nufin gaskiya ba zai zama dukan tarin wasu abubuwa kawai bisa ga yadda kowa yake tunani yake ba. Asalin yanayin gaskiya yana nufin abu ɗaya ne kaɗai zai zama gaskiya. Kuma ina nufin to waye za mu gaskanta da shi idan ba mu so mu gaskanta da Allah ba? Ina nufin wani abu ne ƙwarai da ya fi wannan kyau wanda kake so ka kafa rayuwarka a kai. Gara ka tabbatar babu, lallai babu. Bitrus ta fari Sura 2. Zan soma a aya 1. Ina da nasosin da zai iya cika jirgi a sama nan. Aya 1, ku tuɓe dukan ƙeta fa, ba ma kaɗan ko ɗan ƙarami mitsitsi ba. Ku tuɓe dukan mugunta fa, lalaci, da ƙauna aikata mugunta da dukan yaudara da rashin gaskiya, ƙarya da munafurci da rikici riya, da ƙishi da kiyasi. Ina gaya muku ƙishi yana shige ni sau ɗaya a lokaci sai na Allah ba zan zauna da wannan ba. Na ƙi in yi ƙishi, ba zan so wani abin da wani yana da shi ba, ka bani har ya yi yawa in yi godiya, sai ka yi yaƙi da shaiɗan. Sai ka yi yaƙi da shaiɗan.
Oh, na yi fatan da ban ji kamar haka ba.
Mulkin Allah ya sha gwagwarmaya kuma sai masu gwagwarmaya ne za su kwato shi da ƙarfi. Amen. Ku kau da duka ɓatanci da duka mugun zance na kowane iri kamar jarirai sabobin haifuwa. Ku yi ƙishin ruwa da marmarin madara mai ruhaniya wanda ke sahihiya, domin ta wurinta ku yi girma zuwa cikakken ceto. Na tuna sa'an da Ubangiji ya gaya mani wani lokaci ɗaya, lokaci ya yi domin a ceci bakinki. Sai cikakken ceto ya isa bakinka, tunaninka, yadda kake yin sutura, abin da kake yi da kuɗinka, waye kake yawo da shi, menene kake magana a kai, abin da kake kashe kuɗinka a kai, wanne irin nishaɗi kake yi. Amin. Haba mana. Ƙwarai ya ce, kin ceto amma baki yi kamar an cece ki ba. Bakinki yana buƙata a cece shi. Akwai wanda zai yi amfani da ɗan ceto kaɗan a can? Oh, ina da dukan irin abu a kan teburin ajiye abubuwa saboda wannan. Wayyo, ina da littattafai, ina da su DVD, ina da su CD. Girma. Aya 3, tun da kun rigaya kun ɗanɗana kirki da alherin Allah. Na so da aya 3 ne ya zo da farko saboda nan ne akwai asalin maganan. Bari mu karanta shi kamar haka: tun da kun rigaya kun ɗanɗana kirki da alherin Allah, ku tuɓe ko ne irin dukan mugunta fa, lalaci da ƙauna aikata mugunta da dukan yaudara da rashin gaskiya da kowace dukan irin kishi, kuma kamar jarirai sababbin haifuwa ku yi marmari madara mai ruhaniya sahihiya wanda ita ce maganan Allah. Ta ya za mu gan kirkin Allah da abin da ya yi mana kuma ba za mu so mu kasance da kyau ba? Ina so in zama mai halin kirki saboda ina ƙaunar Yesu. Ba sai na yi ƙoƙarin in yi kirki kowane rana saboda in je sama ba. Cetona yana bisa ga bangaskiya na ne, amma idan kana da bangaskiya na ƙwarai, idan bangaskiya sahihi ne, idan an sake mana haifuwa da gaskiya, idan lallai Allah yana zama a cikinmu, to lallai ba za mu kasance daidai yadda muke a haka ba. Ba zai yiwu mu kasance an sake mana haifuwa kuma ba mu taɓa canzuwa ba. Samsam ba zai yiwu ba. Halinka ya ƙara gyaruwa fiye da yadda kake a shekaran da ya wuce. I mana. Halinka ya ƙara gyaruwa fiye da yadda yake a lokacin da na kasance na ƙarshe a nan wurin. Muna girma, wayyo ni, mijina zai zo sama nan ya gaya maku yadda na girma sosai. Allah ya mana jinƙai, ina gaya maka a cikin shekaru 48 ya auri mata daban-daban 20. Ina ta canzuwa kawai.
Ba a iya faɗan wacece zai aura shekara mai zuwa ba kuma. Wata Joyce Meyer na lamba 42. Ina nufin akwai wani kuma a cikin nan a gaskiya za ka iya cewa, kawai kai wani mutum daban ne kwata-kwata daga yadda kake a da. To yanzu mutane ku duba kewayenku, dukanmu ba mahaukata ba ne kuma dukanmu ba maƙaryata ba ne, don haka dole akwai wani abu a cikin wannan kalma mai ban mamaki da yake canza mutane. Kasan mutane suna gaya mani kin canza rayuwa na, to kalma ne ya canza rayuwarka. Muna kaunanki, to kasa abin da kake ƙauna a zahiri shine kalman. Ina nufin lallai wancan ne. Ni yarinya ce mai faɗa maganan kawai, kawai na gaskanta maganan Allah ne kuma ina ƙaunar yaɗa maganan Allah, kuma ina gaya maka me idan mun gaskanta maganan kuma muna cin maganan kuma muna ƙaunar maganan kuma muna rayuwa cikin maganan muna mannewa ga maganan, abubuwa za su canzu a rayuwarmu. Na yi ta zuwa jami'a na shekaru da yawa ba tare da girma cikin ruhaniya ba. Za ka iya zauna a cikin layin wurin zama a majami'a har sai kyakkyawan ɗan ƙaramar duwawunka ya zama filat. Sai ya yi tauriya daskare daga zama a can, kuma ba zai canza ka ko na kaɗan ba sai dai har in ƙwarai kana jin wani abu. Kada ka je saboda ya zama wani irin abin da sai ka yi, ka nemi wani wuri inda suke a raye kuma suna ci da wuta da maganan Allah, inda ana faɗin gaskiya kuma ana ƙaunan maganan. Kada ka je saboda ya zama sai ka yi, ka je saboda ba za ka iya jimrewa ba idan baka can. To idan na bari kakana za ta ɓata rai. Na sani kakana ta ɓata rai da ni ma, amma bai zama mani da damuwa ba kowane ɗarika ne kake zuwa. Ban damu ba saboda dai ba za su kasance a sama ba. Amma abin shi ne ya kamata mu kasance a wani wuri inda suke a raye kuma suna ci da wuta da darajar Allah, inda ana wa'azin maganar Allah ta hanyar da yana ƙalubalantar mu da ƙalubalantar rayuwarmu. Idan za ka iya zuwa ka yi barci a cikin majami'a ko na Lahadi, gara ka je wani wuri daban. Saboda idan ka yi barci a wurina za mu zo mu tashe ka ka farka. I, Yesu. Yanzu ɗaya daga cikin wurare da na fi ƙauna a cikin nasosi yana kan zuwa sama yanzu haka. Ibraniyawa Sura 5 aya 12. Gama lokacin da ya kamata domin daɗewarku ku zama masu koyarwa, ku kuna buƙata wani ya koya maku tassa na farkon tutukan Allah, ku zama irin waɗanda ke buƙatar madara ba abinci mai ƙarfi ba. Kamar dai jarirai suna somawa ne da madara, kuma nufin shine a kai su ga nama da ganyaye. Amen. A ƙarshe kayansu na ƙazamta da abin da ake saka masu a baki don hana su kuka su tafi. Gama kowaye da ya ci gaba da rayuwa bisa madara, wanda lallai yana magana akan madara na maganan da nama na maganan ne, yana nan kamar akwai saƙonni da kuma akwai saƙonni. Amen. Ina nufi kamar ina yin shiri domin in koyar da wasu saƙonni shekara mai zuwa akan wuta na Allah. Yohana ya ce Yesu zai maku baftisma da Ruhu Mai Tsarki da kuma wuta. To, ba mu yawan ji sosai game da wancan ba, saboda taro yana zama kaɗan kowane sati idan ka yi ƙoƙari ka yi koyarwa akan wuta na Allah. Don haka akwai yana da kyau a ƙarfafa mutane da kuma ilmantar da mutane da kuma gaya masu yadda Allah yana ƙaunansu da yadda suke da nagarta da dukan abubuwan da Allah zai yi a rayuwarsu. Muna bukatan wancan, amma muna bukatan fiye da wancan. Ya kamata mu samu fiye da haka. Kuma Bulus ya ce, ba zai iya ba, ba zai iya ba da yawansu Nama na maganan ba, sai da ya ci gaba da ba su madara. Yanzu ku duba wannan. Wannan ne yasa ina ƙauna wannan nasin sosai. Ibraniyawa Sura 5 aya 13, kowanne, gama kowanne mai shan madara marar sanin maganar adalci ne. A wani zance, ba su san wa suke a cikin Kristi ba, ba su da tsaro, ba su samun amfani da tamaninsu daga cikin kasancewa adalcin Allah a cikin Kristi ba. Don haka koyaushe wani magana mai ƙarfi ya fito ya tunkari halinsu, wance yana sa su su ji ba su da tsaro sosai da sosai, don haka sai Bulus ya ci gaba da sa su su ji daɗi game da kansu. Koyaushe ina so in samu taro su yi murna, dukan abin da zan yi shine in yi koyaswa akan wa kake a cikin Kristi. Kuma nakan yi wannan akan kari saboda mutane suna buƙatar shi, muna buƙatar mu san wa muke a cikin Kristi. Wancan ne mafari da tushe na abubuwa da yawa sosai. Amma idan kana samun nau'in abinci mai kyau na maganan, idan kana ƙarƙashin malami ko faston da yake baka abinci mai gina jiki na maganan, ba akan waɗannan abubuwan kawai za su koya maka ba, za su kuma gaya maka ka tashi ka mike tsaye, ka cire kanka daga tunaninka, ka yi aiki, ka zama albarka ga wasu mutane, ka shirya domin zuwan Kristi na biyu, ka yi. Kuma muna bukatan wancan, muna bukatan wancan. Idan da wani zai ce mani, menene kike tsammani babban matsala a cikin majami'a? Kullum na faɗa kuma zan ci gaba da faɗa, muna buƙatar mu yi girma kawai. Muna buƙatar mu yi girma kawai. Kada ka yi taɓa tare dukan lokaci da baka samu ta yadda kake so ba. Kada ka ɗora duka akan Allah saboda ka yi addu'a domin wani abu kuma bai faru ba. Wani daban ya samu abin da kake so. Allah bai zaɓe ni domin mawakan ƙwaya ba, Allah bai zaɓe ni domin in bi da sujada ba. O babu, na ɓata rai saboda Allah bai zaɓe ni ba, kuma zan bar wannan majami'an saboda ba su zaɓe ni ba. Kai abu mara hikima, za ka ɗauki damuwoyinka ne kawai ka je wani majami'a kuma za ka bar wancan ɗin ma. Amen. Nawa daga cikinku suka yarda cewa lokaci ya yi domin mu fi ƙarfin ƙananan kanmu masu kyau? Gama lokacin da ya kamata domin daɗewarku ku zama masu koyarwa. Sau nawa za mu riƙa jin wannan abin? Ka gane, dukanmu muna buƙatar mu yi ta jin wannan abin akai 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 domin tunashewa, amma ina tsammani kawai Allah yana ƙoƙarin cewa lokaci yayi na mu ci gaba da shi ne. Lokaci yayi na mu ci gaba da shi. Aya 14, amma abinci mai ƙarfi domin isassun mutane ne, wato waɗanda suna da hankulansu wasassu da sauransu da sauransu. Sura 6 aya 1 ya ce bari mu je mu wuce wannan ƙaramin matsayi a cikin koyaswa. Bari mu je ga matsayin koyaswa da ya fi girma. Kuma zan so shi idan na zauna in yi koyaswa akan bayaswa, idan mutane za su yi tafi da ihu da jan laya ƙarƙashin nasosi a cikin littattafansu. Amin. Maimakon yi kamar kana ƙoƙari ka shiga cikin aljihunsu, ka gane, ba ni na rubuta littafin ba. Shi ne faɗa dukan abu game da shi, ba ni ba. Amin. Ina gaya maku yana da wahala wani lokaci ga malamai da masu wa'azi, sa'an da sun yi ƙoƙari su kawo wani abin da mutane ba su so su ji, kun gane? Ban damu da me nake yin wa'azi akai a ƙarƙashin wannan makon ba, ina so ka yi murmushi. To da kyau, idan muna so mu yi girma kullum, Allah zai nuna kansa da ƙarfi a cikinmu. Yanzu mun riga mun nasara akan abubuwa biyu da ke cikin jeri bakwai na saƙonina. Na uku, mutum mai cikakken zuciya yana ba da kansa gaba ɗaya. Kowa ya ce duka. Oh, wancan wani ɗan ƙaramin magana ne mai babban ma'ana. Duka, kuma za ka ƙaunaci Ubangiji da dukan zuciyarka, da dukan ranka, da dukan tunaninka. Duka. Kuma za ka yi godiya a cikin dukan abubuwa a dukan lokaci.
Duka. Roma Sura 12 aya 1, ina roƙonku fa ‘yan uwa, kuma ina roƙonku bisa ga dukan jiye-jiyen kai na Allah, ku miƙa jikinku, ku miƙa dukan gaɓoɓinku da tunaninku haɗayya mai rai mai tsarki da aka sadaukar keɓaɓɓe abin karɓa ga Allah, wanda shine bautarku mai ruhaniya na tunani na ilimi kenan. Yana tafiya kamar haka: to Allah, gani nan zan fita cikin duniya yau, kuma na ba da kaina gare ka a zaman mazubi. Na baka idanuna, na baka kunnuwana. Don haka idan na bashi kunnuwa ta wance yana nufin ba zan zauna akan teburin cin abincin rana in yi ta sauraro da yin dariya akan zantutuka na ban dariya ba. Bari mu gane wani a zahirance domin mu san menene yake nufi. Na baka bakina, don haka wance yana nufin ba za mu yi gulma a wurin aiki da kowa ba. Ba zan yi gunaguni akan ƙananan abubuwa da suna damuna ba. To, kada ku yi mani shiru. Duba, yanzu kana tunanin wayyo ne yanzu ya kamata wani abu ya canzo. Kai zababben jinsi ne, firist na tsatson sarki, mutane da Allah ya saye su na musamman. Ya kiraye ku daga cikin duhu zuwa cikin haskensa. Saurara, ina ƙaunar waɗannan nasosin. Wannan shine Farawa Sura 11 aya 31 zuwa 32. Tera kuwa ya ɗauki ɗansa Abraham da Lot ɗan Haran da ɗansa da Saratu surkuwa tasa, wato matar ɗansa Abraham, suka fita tare da su daga Ur na Chaldiyawa domin su tafi ƙasar Kan'ana, wanda shine ƙasar alkawari. Amma kowa ya ce amma. Da suka kai Haran, can fa suka zauna. Wancan nasin yana bani mamaki. Na ba da gaskiya Allah ya kirayi Tera kafin ya kirayi Ibrahim. Ya kiraye shi domin ya tafi Kenan, kamar yadda ya yi wa Ibrahim, amma Tera ya zauna kafin ya iso inda yake tafiya. Yanzu ka saurari wannan aya na gaba, saurari wannan. Kuma wannan ne kaɗai abin da Littafi Mai Tsarki ya ce game da Tera bayan wannan. Kwanakin Tera fa shekara 205, Tera kuwa ya mutu cikin Haran. Shi kenan ƙarshen Tera. Idan ka zauna a rabin hanya tsakanin inda ka iso da inda Allah yake so ka je, haba mana, ya kiraye mu waje domin ya sa mu ciki. Ya kiraye mu daga cikin ƙangin bauta domin ya sa mu cikin cikakken alkawari na Allah. Ya kiraye mu waje domin ya sa mu ciki. Kuma bari in gaya maka, na rigaya na kudura a zuciyata sa'an da na tafi. Mutanen da sun rage su kasance da abin da za su faɗa a kaina da yawa fiye da Joyce ta rayu na shekaru 95 sai ta mutu. Ba na son wance zama shine dukan abin da ya rage kawai. Joyce ta rayu na shekaru 95 sai ta mutu. A'a. Sai Joyce ta rayu kuma ta rubuta littattafai guda 150, kuma har yanzu muna kan karanta su. Kuma dukanmu ya kamata mu so irin wancan shaidar. Kada ka yi ta yawo kawai ta cikin nan kuma baka bar wani maki ba, kuma babu wanda ya damu sa'an da ka tafi. Sai kuma rabe mutanen da ka sani su yi murna bayan ka tafi. Ka bi ta cikin nan ka bar wani maki, ka sa shi ɗaya ɓata rai, ka zama dukan abin da Allah yake so ka zama, ka ce ba zan zauna ba. Ba zan zauna ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.